Billahi la ilaha illa huwa, sai hankalinka ya tashi. Daidai inda shugaban halitta yake, yana tsayuwa a gurin dai sallama, duk mahalukin da ke cikin rauda a ranan ba wanda bai ji amsawar manzan Allah ba. Babu shi. Duk wanda yake nan rauda a ranan ya ji amsawar sayyidina Rasulullahi zuwa ga Shehu Tijjani. Ya ji wannan amsawar, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka. Ruhi ya sadu abin neman sa. Askarawa suna korewa, ina ga mai gida ana jin kamshinsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya abin da zai ya fita can babul baki, ya sake kallon qubbatul hadra mala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zuba salatai, ya zuba salatai, ya zuba salatai, ya gama ziyara ya fita. Ina gidan wannan wali yake wanda shi Abdullahi al-Hindi ya gaya masa in ya zo Madina bayan ya ziyarci ma'aikin Allah ya nemi Saidi Ahmad bin Muhammad Abdul Karim Sammani. Ya nemi gidansa. Shi kuma shi ne kudubin halitta a wannan lokaci, ma'ana ma'abucin zamaninsa ne. Hindi da aka baro baya gausu ne, shi kuma Abdul Karim Sammani kudubi ne a zamanin, babu wani kudubi sama da shi. Shehu Tijjani ya kansa ta anwarun hasaken an ƙara su, don haka suna haɗuwa da Sidi Ahmad Tijjani ya ce, kai dattijo, ka yadda in sa ka halwa don Allah ta kwana 3. Na ga waɗansu irin hasake a kanka da za ka shiga halwa ta kwana 3 da sauƙin saduwa da Allah ya yi sauƙin sauƙi. Shehu Tijjani ya ce masa, kai gausu kuɗubi, maganan halwa ba zan ba, hasake da kake magana kuma na san da su, ba na son wani ɗa wanda mace duka ta haife shi ya sa hannu akan waɗannan hasaken in ba shugaban halitta ba Sidi Muhammad, ba zan so ba. Ya ce to iri na dai ba zai ma dole ba. Ya ce ai ba za ka yi mun dole ba. A nan aka zanta, aka yi abin da aka yi, aka yi abin da aka yi, abin da aka yi, shi ma ya abin da aka yi. Ya juya, shauƙin manzan Allah yana kansa, ya koma rauda, ya ci gaba da abubuwan da yake yi. Maulana radiyallahu anhu ya gama ziyara, sai shirin komawa gida. Abin da ya faru akan hanya duka za mu ji insha Allah gobe in Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu, za a yi shi insha Allah. Mun zo kan fatahul qaribun, mun zo kan fatahul mubinun yanzu. Yanzu ya zo ya sadu da manzo Allah, ana kiransa wannan haɗuwa fatahun mubinun. Saura fatahul akbar gobe da mazajen da ya haɗu da su. Akwai shi wancan garin da ya zauna na Jabal ilmi ɗin nan, akwai wani waliyi shi kuma ya riga ya koma ga Allah, sunan shi na nan na rubuta. Da Shehu Tijjani shigo garin cikin dare, wanda zai ce an mutu kuma an dawo. Wannan waliyin to ban ce maka ya dawo ba, ni dai na ce maka cikin dare. Ya abin ya faru, ya faru, ni tunda ba tare nake da su ban sani ba, karantawa ne gani a littafi, ban sani ba. Maulana radiyallahu anhu sai shi wannan waliyin sai ya dawo ya ce ma Shehu Tijjani, na ta jiranka, na ta jiranka har na koma ga Allah baka zo ba. Sai ya ce to haka Allah ya so, mata sha'una illa insha Allah rabbul alamin, haka Allah ya ga dama. Sai ya ce akwai asirin manzon Allah da ya bani, wani sunan Allah ne, ya ce kar in yadda, kar in yadda in faɗa ma kowa sai kai, na ji jiranka baka zo ba. Ya ce to yanzu ne Allah ya kawo ni, gashi na shigo dai garin kuma zan wuce. Sai ya ce to shikenan. Sai ce jani tunda na zo ba sai ka bani ba. Sai ce to shikenan zan baka, buɗe bakinka. Shehu Tijjani na buɗe bakinsa, sai wannan mutum sai ya kama harshen Shehu Tijjani, sai ya Datsa ya kama harshen Shehu Tijjani, sai ya jefa mai asirin Ubangiji. Da Shehu Tijjani ya karɓi shi, in ji mai bada ruwaya, har Shehu Tijjani yana yin zufa, yana gumi saboda ƙarfin sunan Allah da ya karɓa. Wallahi Sheikh Tijjani Muhammadu Kudubun Nazifi na kawowa a cikin littafinsa Kudubun Nazifi, ya ce wallahi tun daga wannan ranar babu wani abu da zai zo a gaban Shehu Tijjani ya ɗarsa shi ɗarsawa ɗar ba ce sai Ubangiji ya yi abin anan take. Madalla. Maganan dukiyan nan ta Shehu Tijjani, wallahi ba talaka bane, wallahi ba talaka bane. Arziki ke a gurin Shehu Tijjani, arzikin mutanen da Shehu Tijjani ke ciyarwa ba za ka iya ba. Ubana ma ba zai iya ba, ni ba. Gwamnati ba za ta iya ba. Gwamnati ba za ta iya ciyar da mutanen da Shehu Tijjani ke ciyarwa ba a wancan lokaci, ba za ta iya ba. Amma duk da irin wannan martabas tasa, Mahamudu Tunisi shine wanda makullin abinci yake hannunsa, shi yake kula da ɓangaren abincin Shehu Tijjani. An gaya masa Sheikh Tijjani cewa ɓarayi yau sun kwashe maka raƙumi guda 70, ma'ana homa jib homa jib a wannan zamanin ƙwara 70. Abin da Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce alhamdulillah, na gode ma Allah da ba sallar asar na rasa ba. Na gode ma Allah da ba sallar asar na rasa ba. Salatul wusta fa in su mu ne a tashin hankali ta baje da mala hatta bayan hannu sai an yi wallahi, da ta gaban hannu da ta gefen hannu, da su ya san da su kulkulkul kulkulu ya gogo da hadda min aljinni. Amma ka ji abin da yake faɗi Maulana radiyallahu anhu, na gode ma Allah da ba sallar la'asar na rasa ba.
Wani a Adamawa ya ajiye motarsa, ɓarayi suka sace.
Na'am. To.
Sace miliyan 1, sai da ya suma aka
Maulana ya ce wani ne a Adamawa ya je naira miliyan 1 cikin mota, barayi suka sace. Su ma yi tashi hankali mana. Allah, Allah, Allah ka tabbatar da mu a wannan ɗariƙa ta Shehu Tijjani, albarka sirrin Sayyidina Rasulullahi. Mallam wanda ya karɓi ɗariƙa, kar ka yi wasa, ka riƙe abin nan da kyau, ka riƙe abin nan da kyau. In Allah ya maka arziki, gobe mun haɗu da kai a Fafalai, na dosa maka kaji manya-manyan akabiru. Duk wanda iza una gaban Shehu Tijjani sai da ya kai matsayin jami'ul fatawar akabari. Da wasa ne? Dukkanin wanda ke gaban kai, har Sayyidi Abdullahi bin Ibrahim Dakkali wanda ya ma Shehu Tijjani sallah na farko, hatta da shi jikan manzan Allah ne. Duk wanda yake kewaye da Shehu Tijjani ɗin nan a cikin almajiransa, dukkaninsu jikokin Sayyidina Rasulullahi, kuma dukkaninsu sun kai kul a cikin ilimi, sun kai kai har da yi Sufyani ma wanda baya bayan ne haɗa shi Jawahirul Ma'ani ya karo da shi a Misir. Ban son da zaman ne farko Jawahirul Ma'ani, wani lokaci ma ban son duba takardar nan, dan abin in yana dan zuwa a kaina na dan fi ganewa. Har shi da suka haɗu a littafin Jawahirul Ma'ani ya gani a Misra, ya buɗa ya ga ɗan garinsu ne, ɗan Fas ne, kuma inda Sheikh Tijanin ne yake fa zaune a Misra, a Fas ɗin nan, a Fas ɗin nan fa, Fas ɗin nan duk duniya ba ƙasar da ta tara waliyai irin Fas. Duk duniya ka bangonta da bangonta, makifinta da marufinta, ba garin da ya tara manyan kuɗin kai. Abdulaziz Dabbagi mana nan, ka san shi kuwa? Ka san Abdul Dabbagi kuwa?